وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin gari na Kano, a wannan yammaci na ranar Asabar, yau 14 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 15 ga watan uku miladiya ta 2014. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Zainuddin Az-Zabidi rahimahullah, wanda kuma wannan shine darasinmu na 149, kuma ba mu gushe ba muna hadisi na 248, hadisin Abu Juhaifa radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi qubbatin hamra'a min adab, wa ra'aitu Bilalan akhadha wudu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ra'aitu an-nasa yabtadiruna dhalika al-wudu', faman asaba minhu shay'an tamassaha bih, wa man lam yusib minhu shay'an akhadha min balal yadi sahibihi. ثم رأيت بلالا أخذ عنزة فركزها، وخرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حلة حمراء مشمرا، صلى إلى العنزة بالناس ركعتين، ورأيت الناس والدواب يمرون من بين يدي العنزة. حديث أبي جحيفة رضي الله تعالى عنه، wanda yake cewa ya ga manzo sallallahu alaihi wa sallama a zaune a cikin wata ƙubba, wani tanti ja na fata. Ya ce kuma ya ga Bilal ya ɗauko ruwan alwalar annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan ya ce wa ra'aitun nasa yabtadiruna zalika alwudu, na ga mutane suna ta wawasan wannan ruwa, sauran ruwan alwalar da annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ya rage. Ya ce faman asaba minhu shay'an tamassaha bih, wanda ya samu wani abu daga cikin wannan ruwan sai ya shafe jikinsa da shi. Wa man lam yusib minhu shay'an, wanda kuma bai samu wani abu daga wannan ruwan ba, akhadha min balal yadi sahibihi, sai ya shafi danshin hannun dan uwansa wanda ya shafo wannan ruwan na ma'aiki, na ruwan alwalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce thumma ra'aytu Bilalan, sannan na ga Bilal akhadha anazatan, ya ɗauko wata sanda, farakazaha, ya kafata. Fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fi hullatin hamra, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito a cikin wasu kaya masu roɗi-roɗin ja ko masu zanen ja, mushammiran, ya ainihin buɗe ƙorinsa. Salla ila al'anazati bin nasi rak'ataini, yayi sallah yana mai sutura da wannan, wato ya sallaci raka'a biyu da mutane yana mai sutura da wannan sanda. Wa ra'aytu an-nasa wad-dawabba yamurruna min bayni yaday al'anaza, na kuma ga mutane da dabbobi suna wucewa ta gaban wannan sandar. Wannan hadisi mun faɗi mas'alar farko da take da alaƙa da wannan hadisi kai tsaye, ita ce mas'alar jajayen tufafi, sallah da jajayen tufafi ko kuma sa ma jajayen tufafi gaba ɗaya, da maganganun malamai da suka yi akan wannan mas'ala, wanda muka ce a dunkule maganar Ibn al-Qayyim a cikin Zadil Ma'ad ita ce za ta zama magana mafi tsaka-tsaki a cikin maganganun malamai Dangane da wannan matsala shine wato hanin ya shafi tufafin da suke jajawur, wato al'ahmarul qani, jajawur, amma wanda yake da roɗi-roɗin ja ko zanen ja a jikinsa amma ba wai jan ne zalla ba, wannan za a iya amfani da shi, wanda shine kuma ake nufi da alhulla wacce ta zo a cikin wannan hadisi. Ce wannan magana ita ce tsaka-tsakiya, duk da cewa Imamu Shaukani a cikin Nailul Awtar ya yi ƙoƙari ya ja da wannan magana, to amma gaskiya maganar Ibn Qayyim ita ce magana mafi zama tsaka-tsaki cikin maganganun da muka ji na malamai dangane da wannan mas'ala. Sai mas'ala ta biyu wacce ita ce ba mu zo kanta ba lokaci yayi. A cikin hadisin za mu ga halaccin yin tabarruki da wani abu na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sawa'un abin da yake da ta'alluki, wato abin da yake da alaƙa da jikinsa kai tsaye, ko kuma wani abu da ya amfani da shi, wato abin da yake da alaƙa da shi jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, ko kuma abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi. Su ne atharun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan hadisi karara za mu ga inda Abu Juhaifa yake cewa wa ra'aytu an-nasa yabtadiruna dhalika al-wudu' faman asaba minhu shay'an tamassaha bih wa man lam yusib minhu shay'an akhadha min balali yadi sahibihi. Yace na ga mutane suna waso su na wannan ruwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage na alwalarsa, wanda ya yi sa'a ya samu wani ɓangare na wannan ruwan sai ya shafe jikinsa da shi, wanda bai samu ba kuma sai ya shafo danshin hannun dan uwansa sai ya shafa jikinsa. Kaga wannan karara ya nuna cewa ya halatta a yi tabarruki da wani asar na wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi, kamar sauran ruwan alwalarsa. Akwai hadisai da yawa da suka zo waɗanda suke tabbatar da cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana duniya sahabbai sun yi tabarruki da asar ɗinsa. Hakanan bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi tabarruki da abin da ya yi amfani da shi. Daga cikin irin ruwayoyi da suka zo, ruwayoyi suna da yawa akan wannan mas'ala ɗin. Daga ciki akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, hadisin Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wa ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza ishtaka yaqra'u fi nafsihi bil mu'awwidhat wa yanfuth. Tace falamma ishtadda waj'uhu kuntu aqra'u alaihi wa amsa'u alaihi bi yadihi raja'a barakatiha. Tace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan yana rashin lafiya yakan karanta wa kansa al-mu'awwizat. Al-mu'awwizat su ne qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, sai ya karanta ya kuma tofa ya shafa a jikinsa. Tace yayin da cutarsa ta yi tsanani, wato rashin lafiyarsa ta ƙarshe wacce Allah ta'ala ya karɓi ransa wadda bai dashi da gare ta ba, tace lokacin da rashin lafiyarsa ta yi tsanani kuntu aqra'u alaihi, ni na zama ina karanta masa waɗannan al-mu'awwizat ɗin, waɗannan surori guda uku, ina karanta masa wa amsahu alaihi biyadihi, sai kuma in shafa masa da hannunsa, wato in karanta sai kuma in shafa da hannunsa, raja'a barakatiha, dan wato fatan tsammanin samun albarkar wannan hannun nashi mai albarka. Kaga wannan karara tana nuna abin nan tabarruki da asar na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma da hannun Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ta faɗa ƙarara raja'a barakatiha. Haka nan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Anas ibn Malik da yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza salla al-ghadata ja'a khadamul madinati bi aniyatihim fiha al-ma' fama yu'ta bi ina'in illa ghamasa yadahu fiha فربما جاءوه في الغداة الباردة فيغمس فيها يده. Yake cewa Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan ya sallaci sallar asuba, hadiman Madina, wato hadiman Madina sukan zo da ƙwarransu da ruwa a ciki, fama yu'ta bi ina'in illa ghamasa yadahu fiha, kowa ya zo da ƙwaryarsa ta ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai dulmiya hannunsa a ciki.
Wa rubbama ja'uhu fil ghadatil barida, wani lokaci ma ana tsananin sanyi da sassafe za su kawo masa waɗannan ƙwarrai da ruwa a ciki, fayaghmisu yadahu fiha, ya sa hannunsa a ciki, kowa kuma sai ya ɗau kwanan sai koma gida. Me yasa suka yi haka? Domin su samu albarkar hannun ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan tabarruki ne da hannunsa da sahabbai suka kasance suna yi lokacin yana da rai. Haka na Imam Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa da Alhakim a cikin littafin Al-Mustadrak sun ruwaito hadisi ingantacce daga Usaid ibn Hudayr. Usaid ibn Hudayr mutum ne daga cikin mutanen Al'ansar, yana daga cikin mutanen farko-farko waɗanda suka shiga musulunci, yana daga cikin nuqaba, yana daga cikin annuqaba, wato wakilai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zaɓa tun kafin ya yi hijira, zama su ne wakilai, su ne za su shugabanci jama'arsu. Shi wannan Usaid ibn Hudayr kana fihi muzah, mutum ne da yana da barkwanci. To wata rana bainama yudhikuhum, yana sa sahabbai dariya, ana zaune yana ba da labari ana dariya, fata'anahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fi khasiratihi bi'ud, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗan zungure shi da wata sanda, da wata 'yar sanda a hannunsa, a ƙugunsa. Faƙala, sai Usaid ibn Hudayr shi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: asbirni, ka bani in rama, bani in rama. Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam: istabir, ya ce to rama. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama: inna alayka qamisan wa laysa alayya qamis. Ai kai yanzu da riga a jikinka, ni kuma sanda ka soka min wannan sanda babu riga a jikina. Farafa annabi sallallahu alaihi wasallama an qamisihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗage rigarsa, fahtadanahu, sai ya rungume Annabi sallallahu alaihi wasallama, waja'ala yuqabbilu kashahu, ya riƙa sumbatar jikin Annabi, wato bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa qala: inna ma aradtu hadha ya Rasulullah, ce daman wannan nake buƙata ya ma'aikin Allah. Kaga wannan tabarruki ne da jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wannan sahabi Usaid ibn Hudayr yayi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Haka ne ya tabbata sahabbai suna tabarruki da gashinsa sallallahu alaihi wa sallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da su akan wannan, ya yarje musu hakan. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim hadisin Anas ibn Malik da yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo Mina, sai ya jefi jamra, farama aljamra, wato bayan an dawo daga Arafa, an kwana a Muzdalifa, da safe an nufo Mina, ya zo ya jefi Jamratul Aqaba, wato gurin jifa na farko, ya jefe shi. Summa ata manzilahu bi Mina wa nahar, ya zo masaukinsa ko inda ya sauka a Mina, ya soke abin hadayarsa. Sannan sai ya ce wa wanzami wanda zai masa aski: khudh, kama wannan ɓangaren na kaina, wa ashara ila janibi al-ayman, Annabi ya nuna masa ɓangaren kansa na dama, ya ce kama ka aski. Thumma al-aysar, sannan ya bashi ɓangaren kansa na hagu. Thumma ja'ala yutihi an-nas, sannan gashin da ya aske kuma sai aka rarraba wa mutane. A wani lafazin a cikin Sahih Muslim ya ce fa ba da bi shiqqil ayman, sai wanzami ya fara aske ɓangaren kansa na dama, fawazza'ahu ash-sha'rata wash-sha'ratayn bayna an-nas, sai ya raba shi silin gashi ɗaya, silin gashi biyu, duk dai wanda yake nan kowa ya samu, wani a ba silin gashi ɗaya, wani biyu, wani uku, haka dai. Thumma qala bil aysar, sannan ya ba da kansa, wato ɓangaren kansa na hagu, nan ma wanzami ya aske, sannan kuma ya riƙa rarrabawa mutane wannan gashin nasa sili ɗaya, sili biyu. Thumma qala: ha huna Abu Talha, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai Abu Talha yana nan? Aka ce eh, fadafa'uhu ila Abi Talha, sauran sai ya ba Abu Talha. Haka nan sahabbai suna tabarruki bi riqihi sallallahu alaihi wa sallam, suna tabarruki da yawun bakinsa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihaini, hadisin Asma binta Abi Bakr radiyallahu ta'ala anha, annaha hamalat bi Abdullah ibn Zubair bi Makka, ta ɗauki cikin Abdullah ibn Zubair a Makka, take cewa fa kharajtu wa ana mutimmun, saboda haka muka fito Daga Makka lokacin na cika wata 9, tana watan haihuwarta. Ta ce fa ataitul Madina fa nazartu Quba, na zo Madina na sauka a Quba, fa waladtu bi Quba, a nan Quba sai na haihu. Thumma ataitu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wada'tuhu fi hijrihi. Na zo da Abdullahi yana jariri gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na dora masa shi akan cinyoyinsa. Thumma da'a bi tamratin famadaghaha, Annabi ya ce a kawo dabino, aka kawo, ya tauna dabinan. Thumma tafala fi fihi, sannan ya tofa masa a bakinsa. Fakana awwala shay'in dakhala fi jawfihi riqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin da ya shiga cikin Abdullahi ibn Zubair shine yawon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Thumma hannakahu bi tamr, sannan kuma ya tauna dabino ya sa masa a baki. Thumma da'alahu, sannan ya yi masa addu'a. Fabarraka lahu, ya roƙa masa Allah ya masa albarka. Wa kana awwala mauludin wulida fil Islam, shine farkon wanda aka haifa bayan an yi hijira, shine farkon ɗan da aka haifa a musulunci bayan an yi hijira. Kuma sahabbai duka, musulmi duka a lokacin sun yi farin ciki mai tsanani da haihuwarsa, saboda an fara yaɗa jita-jita cewa ai Yahudawa sun sihirci musulmi, don haka ba sa haihuwa. To wannan shine asalin at-tahnik, sawa yaro abin nan dabino a baki. To amma za mu ga wannan babin sababi ne na tabarruki, babi ne na tabarruki da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa za mu ga duka hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da sirar sahabbansa kakaf, ba za mu samu inda wani sahabi shi ma aka kai masa wani yaro ya tauna da masa a bakinsa ba, ko ya sa masa yawunsa a bakinsa, saboda barakatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama shay'un mutayaqqan. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne da yake yaqini, tabbas babu kokonto a ciki. Sabanin wani wanda ba ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba, babu irin wannan yaqinin tare da tashi albarkar. Shi yasa sahabbai ba su yi ganganci ba, su ma aka riƙa kawo musu yara suna tattauna abu suna sa musu a baki. Saboda haka wannan wani abu ne da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka kada a yi ma haihuwa ka ce za ka kira malami ya tattauna goro ko wani abu ya sa wa ɗanka. Wannan tabarruki ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a aqida ta Ahlus sunna shi kadai ne ya tabbata ana tabarruki da shi. Aqida Ahlus sunna shi ake tabarruki da asar ɗinsa da wasu abubuwa nashi, in ban da shi babu wani cikin sahabbai da aka samu an yi wa haka, la Abubakar wala Umar wala Uthman wala ahadin min al-mubashirin bil janna. Duka waɗannan sahabbai guda 10 da waɗansu su ma waɗanda duk aka yi musu bishara da aljanna, babu ɗaya wanda aka yi irin wannan tattare da shi. Da a ce kuwa sunna ce mai gudana a cikin sahabbai, to da ya tabbata bayan sa ma an ci gaba da yi. To tunda ba mu samu ba sai a kansa, to wanda yake nuna cewa wani abu ne da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake banta da shi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari, hadisin sulhul Hudaybiyah, hadisin Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu, yayin da ya zo ya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin bai musulunta ba, ya zo sansanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, sai yake ganin su duk wasu 'yan ƙauye ne waɗanda ma watakila ba da gaske suke ba. Yana ganin cewa idan suka ji wani ɗan har duk za su gudu su bar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama su watse su ƙyale shi. Don haka yana musu wani kallo-kallo wanda har ta za a Sayyidina Abubakar a lokacin ya zage shi. To ganin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbai. Urwa yake cewa fa wallahi ma tanakhama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan wa illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Yace na rantse da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wani kaki ya tofo ba face ta fada a cikin tafin hannun ɗaya daga cikin sahabbansa. Fadalaka biha wajhahu wa jildahu, ya shafe fuskarsa da jikinsa, fatar jikinsa da wannan kakin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa idza amarahum ibtadaru amrahu, da ya ba su umarni a gurguje kowa so yake ga shine ya zartar da wannan umarnin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa idza tawadda'a kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi, idan kuma ya alwala kai ka ce za su yi fada akan ruwan alwalarsa. To wannan Ibnu Hajar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin ya yi haka, ya bar sahabbansa da irin wani in yayi kaki su cafe su shafa a jikinsu, duk da cewa ba ɗabi'arsa ba ce wannan.
Baya daga cikin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam in yi kaki ya tofa a fuskar ɗaya daga cikin sahabbansa ko a jikinsa ko akan tufafinsa. Wannan ba ɗabi'ar ma'aiki bace sallallahu alaihi wa sallama. To amma a lokacin dan shi wannan mutum Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi ya gane cewa sahabban nan sun kai matuƙa wajen san Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma za su iya fansan shi da rayukansu da duk abin da suka mallaka. Ya fahimci cewa ba mutum ne wanda kamar sauran sarakuna da yake da ya ziyarta ya je ya gaggani ba, domin yana shi da kansa yake cewa ya je ya ga Kaisar shugaban Rumawa, ya ga Kisra shugaban Farisawa, ya ga Najashi shugaban Habashawa, amma bai ga wani wanda mutanensa suke girmama shi ba kamar yadda sahabbai suke girmama Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya kuma koma yana isarwa da Qurayshawa wannan saƙon, da haka kasu ɗauka abin da wasa ne. Mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da su sai dai su kare gaba ɗaya, amma ba za su yarda su sallama Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko su gudu su bashi. To shi yasa Ibn Hajar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda ya bar sahabbai sun yi irin haka din domin ya zama wani saƙo ne yake aika wa su Qurayshawa, amma ba ɗabi'arsa bace. Shi yasa banda wannan mawqifin ba za ka gani cikin wani asirarsa ba kakab ka ga wani guri da za a gaya maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kaki yana tofa wani a fuskarsa. Wannan baya daga cikin ɗabi'arsa, duk da cewa ana tabarruki da asar ɗinsa, amma baya daga cikin ɗabi'arsa sallallahu alaihi wa sallama ya kaki ya tofa wani. To ballantana kuma wani wanda ba Annabi ba sallallahu alaihi wa sallama ya ce shi ma zai riƙa kaki yana tofa jama'a, ko ana tafi kakinsa ana man shafawa da shi. Babu shakka wannan wauta ce da rashin hankali da kuma rashin sanin abin da ya dace. Haka na hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala an yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana shiga gidan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyarsa. Fa yanamu ala firashiha, yayi bacci akan shimfiɗarta, saboda khalarsa ce minar rada'a. Ummu Sulaim khala take a gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama minar rada'a. Walaysat fihi, lokacin bata gidan, in ya je yayi sallama bata nan, sai ya shiga ya zauna akan shimfiɗarta, idan bacci ya zo masa yayi bacci akan shimfiɗarta. Anas ya ce Annabi yakan yi haka, ba wai rana ɗaya ya haka ba, yakan yi haka. Ta ce faja'a zata yawmin, wata rana ya zo fanama ala firashiha, yayi bacci akan shimfiɗar Ummu Sulaim. Fa utiyat faqila laha hadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam nama fi baitiki. Sai aka je aka gaya mata a inda take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana can yayi bacci a gidanki, ala firashiki, akan shimfiɗarki. Anas ya ce faja'at, sai ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama qad ariqa, lokacin ya gumi ya keto masa, yana bacci har gumi ya riƙa zubo masa. Wastanqa araquhu ala qit'ati adib, wani guntun fata da yake kwance akai, abin nan gumin nashi ya zubo har ya zuba akan wannan fatar, alal firashi, akan wannan shimfiɗa. Fa fatahat atidataha, sai ta ɗauko wani kuttunta radiyallahu ta'ala anha, faja'alat tunashifu dhalika al'irq fata'siru fi qawaririha, sai ta riƙa sa wani tsumma a cikin wannan gumin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana matsewa a cikin ɗan kwalabanta. Fa fazi'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya tashi firgigit. Fa qala: ma tasna'ina ya Umma Sulaim? Ce me kike yi kuma, Ummu Sulaim? Sai ta ce: ya Rasulullahi, narju barakatahu lisibyanina, muna fatan samun albarkar guminka ga 'ya'yanmu. Qala, sai Annabi ya ce da ita: asabti, kin dace. To irin waɗannan misalai suna nan da yawa. Akwai littafin Dr. Nasir Abdulrahman Al-Judayya, sunan shi At-Tabarruk Anwa'uhu Ahkamuhu, ya kawo irin su da yawa da yawa. Littafi ne, risala ce da yayi akan hukuncin tabarruki, da wanda ya halatta da wanda ma bai halatta ba. To wannan duk a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana duniya, cikin sahabbansa an yi irin wannan. To akwai kuma bayan wafatinsa ma an ci gaba da yin tabarruki da athar ɗinsa. Imam al-Bukhari a cikin littafin sahihinsa ya yi babi inda yake cewa: ma zukira min dir'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa asahu wa sayfihi wa qadhihi wa khatamihi wa ma ista'mala al-khulafa'u ba'dahu min dhalika mimma lam yuzkar qismatuhu wa min sha'rihi wa na'lihi wa aniyatihi mimma yatabarraku ashabuhu wa ghayruhum ba'da wafatihi. Imam al-Bukhari yayi kulla babi, yake cewa babin da yake magana akan abin da ya zo Na silken Annabi sallallahu alaihi wasallama da sandarsa da takobinsa da kuma wato butarsa, ya ce da khatam ɗinsa, wato zobensa, da abinda khulafa, khalifofinsa bayansa suka yi amfani da shi wanda ba a ambaci rabansa ba. Ya ce wa min sha'rihi, da kuma gashinsa da takalminsa da kwanukan abincinsa, mimma ya tabarraku ashabuhu wa ghairuhum ba'da wafatihi, abinda sahabbansa da wasu daga cikin sahabbansa suke neman albarka da shi bayan wafatinsa. Daga nan Imam Bukhari ya kawo hadisai da suke magana akan wannan. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim daga Asma bintu Abi Bakr radiyallahu ta'ala anha, take annaha akhrajat jubbata Tayalisa, ta fitar da wata alkabba, take cewa hadhihi kanat inda Aisha, wannan alkabbar a gurin Aisha take hatta qubidat, wato alkabba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan wafatinsa tana hannun Aisha har Allah ta'ala ya karɓi ranta. Falamma qubidat qabattuha, yayin da Allah ya karɓi ranta sai Asma'u ta ɗauko wannan alkabba, cewa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yalbasuha, wannan alkabbar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa ta a jikinsa. Asma'u bintu Abi Bakar tace fa nahnu naksiluha lil marda yustashfa biha, mu kuma muna wanke wa marasa lafiya wannan alkyabba, suna shan ruwan domin su samu lafiya. Saboda haka ka gana tabarruki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da athar na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bayan wafatinsa. Take cewa muna wanke wa marasa lafiya wannan rigar su shanye ruwan domin su samu lafiya. Haka na hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Uthman ibn Abdullah ibn Mawhib, Abdullah ibn Mawhab yake cewa ‘yan uwana ko dangina sun aika ni zuwa ga Ummu Salama, suka aika ni da wani ruwa, da wani akushi na ruwa. Na je gurin Ummu Salama, ita kuma Ummu Salama ta sanya wani gashi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan ruwan. Aka sa wannan gashin, sannan aka cire, sannan aka bashi kwanansa ya juya. Wa kana idza asaba al-insana aynun aw shay'un ba'atha ilaiha mikhdabahu. Idan aka yi wa mutum kambun baka ko wani abu ya same shi na rashin lafiya, sai ya ɗau ƙwaryarsa da ruwa sai ya aika wa Ummu Salama, ita kuma sai ta leƙa a cikin wani ɗan kuttunta, sai ta ɗauko wasu sha'arat, wasu gasussuka na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ta zuba a cikin ruwan a karkaɗa, ta tsame kayanta, ya ɗauki ruwansa ya je sha. To kaga wannan shi ma neman albarka ne da wani asar na Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayansa. Don haka ya halatta a yi tabarruki bi atharin Nabi sallallahu alaihi wa sallama a kowane lokaci, a kowane zamani, inda aka tabbatar da cewa wannan abun wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi amfani da shi a rayuwarsa. Wannan ya tabbata bi dalilin qati'in la raiba fihi, da dalilin da yake babu shakka yanke, babu ko shakka a cikinsa, wannan cewa wannan abun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi. Dama inda ake tataɓurza ɗin wajen a tabbatar da cewa wannan abin da aka zo ana nuna mutane cewa shi ɗin ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ake rikicin. Galibi abubuwan da ake kawowa ana nuna mutane a ce wannan wani abu ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko rawaninsa ne, ko rigarsa ce, ko takalminsa ne, ko guntun takalminsa, ko wani abu. To galibi waɗannan abubuwa za ka samu na damfara ne, galibi ba su inganta ba. Saboda me? Na farko, Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai bar abubuwa da yawa ba, bai bar tarkace da yawa. Ka a ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wasu kayayyakin sawa ne da yawa, da wasu kwanuka da yawa, da wasu kayayyakin zama, shimfiɗa da yawa, ta yadda za su yi ta yawo a cikin jama'a. Ɗan abin da ya bari kaɗan ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Amr ibn al-Harith radiyallahu anhu, yake cewa ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dirhaman wala dinaran wala abdan wala amatan wala shay'an illa baghlatahu al-bayda wa silahahu wa ardan ja'alaha sadaqa. Bayan wafata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai bar Wani abu ba, bai bar dirhami ba, bai bar dinari ba, bai bar bawa ko baiwa ba, bai bar wani abu ba sai alfadararsa fara da kuma makaminsa, sai kuma wata gonarsa wacce ya sanya ta zama sadaka ce. Saboda haka kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar abubuwa da yawa ba, ballantana a ce waɗannan abubuwa suna ta yawo, suna ta circulating a cikin mutane. Sannan abu na biyu, galibi abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bari galibinsu sun ɓace. Galibi sun ɓace, ko dai su ɓace a hannun wanda yake a hannunsa, ko kuma saboda yaƙe-yaƙe da fitintunu da sauran abubuwa, sun faɗace-faɗace da fitintunu da suka yi ta faruwa a cikin tarihin musulunci, a daulolin musulunci. Waɗannan sun sa abubuwa da yawa sun yi taɓacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da khatam min warin, khatam na azurfa, khatam wato zobe na azurfa, wanda bayan wafatinsa ya zo hannun Abubakar, bayansa zuwa Umar, bayansa zuwa Usman. A hannun Usman sai ya subuce ya fada a cikin wata rijiya da ake kira Bi'ru Aris, wata ana cikin garin Madina, kuma aka neme shi sama da ƙasa aka rasa shi. To irin wannan ta yi ta faruwa, abubuwa da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari suka riƙa bacewa. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Umar. Haka nan akwai burda, akwai wani gyargwado da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi, da kuma wata sanda da yake riƙewa, su ma sun ɓace a ƙarshen daular Abbasiya. A ƙarshen daular Abbasiya suka ƙone cikin abin da Tatar suka ƙona shekarar hijira 656, kamar yadda wani mai bincike Ahmad Taimur Lank a cikin littafinsa Al'atharun Nabawiyya ya tabbatar da wannan. Sannan abu na uku da yake nuna cewa galibin abin da ake nuna wa mutane ana cewa wannan wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari ba gaskiya ba ne, sautari su waɗanda suke da abin, kamar yanzu Ummu Salama tana da gashi a wajenta, ko Abu Talha ko wane ne, galibinsu sukan yi wasiya idan wata riga ce ko alkyabba, in sun mutu a yi musu likkafani da ita. Kaga shi kenan sun tafi da kayansu. Haka Sahal ibn Sa'ad yayi, yana da kyabba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, riga ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sawa, da ta zo hannunsa lokacin da zai wafati ya ce to in ya mutu a yi masa likkafani da kayansa, saboda haka da ita zai tafi lahira. Saboda haka sautari gashi ne kowa in mutum ya zo mutuwa sai ce a jefa masa kayansa a kabarinsa. To kaga wani yanzu ya zo yana yawo da wani gashi ko yana yawo da wani wata safa ko wani abu ya ce ta manzo Allah ne, wannan yadda da shi akwai wauta a ciki. To galibi a irin daular Turkiya din da daular Usmaniya da yake daula ce da ta cika da khurafat, ta shiga da abubuwa na tatsuniyoyi, an riƙa yawo da abubuwa a ce wannan wada takalmin annabi ne, fa warin takalmin annabi ne, ko wannan kwanan annabi ne, ko wannan kaza ɗin annabi ne, sanda da sauransu. Wai har ma Najeriya an taɓa kawo wani, waye yana da shi a duniya zai baka haka kawo Najeriya? Ai babu shi. Shi yasa a cikin littafin At-Tawassul Anwa'uhu Ahkamuhu na Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake cewa wa nahnu na'lamu anna atharahu sallallahu alaihi wa sallama, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari min thiyabin na tufafi, aw sha'rin ko gashi, aw fadalatin ko wani abu nashi da ya amfani da shi ya rage, qad fuqidat, duk waɗannan an rasa su. Walaysa bi imkani ahadin ithbatu wujudi shay'in minha ala wajhi al-qat'i wal yaqin. Ba zai yiwu ba yanzu wani mutum ya daga wani abu ya ce wannan abun na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ya iya kawo hujjar da za ta tabbatar da wannan. Wani abu ne mai wahala ya ce gashi wannan wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari kuma ya iya tabbatar wannan da hujja, babu shi. Saboda haka asalin at-tabarruk bi annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan abu ne la shakka fihi, ahlus sunna ba sa jayayya akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ana tabarruki da athar ɗinsa. Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance ko guri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna to yana ƙoƙarin yadda zai ga ya zauna shi ma wannan gurin domin ya samu wannan albarkar. To wannan abin ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, amma kiyasin wani daga cikin salihai A yi kiyasinsa a ce tun da an yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wane ma ya kamata a yi da shi. Wannan kiyasun ne ma alfarik, bal ma alfawariki, ba farik ba. Akwai bambance bambance ba kaɗan ba. Ka ɗauko wani ka ce za ka yi kiyasinsa da Annabi, ka ce to tun da an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata shehu wane ma, shehu wane ma, shehu wane ma a yi da shi. Wannan kiyasi ne, akwai tazara ƙwarai da gaske. Yawwa, da a ce an yi da Abubakar da Umar, wataƙila a iya sakan maka, shi ma wataƙila ne, dan aka so a ja da kai akan Abubakar da Umar, samun kamar su ai zai wahala. To da wataƙila an yi da su ma, wataƙila a ce to tunda su ma dai ba annabawa ba ne, an yi da su, to wanda ba annabi ba za a iya yi da shi. To amma tunda su ba su ba da dama an yi wannan tare da su ba, su kuma ba su yi tare da wani sahabi ba, wani sahabi bai yi tare da su ba, wanda yana tabbatar maka da cewa abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da shi. In ka ɗauki wani ka kara shi, ka kwatanta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan, to babu shakka baka girmama matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan shine abin da wannan hadisi ya nuna. Daga cikin irin abin da wannan hadisi ya nuna a dunkule, ya nuna wajabcin sanya sutura gaban mai sallah idan yana gudun za a wuce masa ta gaban sallarsa. Daga wannan hadisin ba za ka ɗauki wujubus sitira ba, da Annabi ya an saka masa, amma ba wani abin da yake nuna wajabci, sai dai daga wasu ruwayoyi daban waɗanda suka tabbata, wanda kuma mun karanta wasu a baya. Sannan wani hadisi yana nuna idan aka sa sutura, to duk wanda ya zo wuce ta gaban sutura ɗin, wannan ba matsala, ko ma menene shi, ko wane ne shi, zai iya wucewa. Kuma haka nan wani hadisi ya nuna cewa in aka samu wani abu kamar sanda aka saka, ko da ba mai kauri ba ne da yawa, ko da siriri ne kamar sanda, to ya isa ya zama sitira. Kaurin sanda shine aqallu sitra inda Malik, a gurin Maliku kai ya kasa wannan. Amma a gurin Shafi'i da mai kauri da mara kauri duk ɗaya ne, ana iya amfani da shi wajen sutura. Wannan shine ƙarshen abin da wannan hadisi ya kunsa na Abu Juhaifa Wahab ibn Abdullahi Suwa'i radiyallahu anhu. Sai hadisin Sahal ibn Sa'ad, yake cewa an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu وقد سئل من أي شيء المنبر، فقال: ما بقي بالناس أعلم مني، هو من أثل الغابة، عمله فلان مولى فلانة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين عمله ووضع، فاستقبل القبلة وكبر، وقام الناس خلفه فقرأ وركع، وركع الناس خلفه، ثم رفع رأسه، ثم رجع القهقرى فسجد على الأرض، ثم عاد إلى المنبر ثم ركع، ثم رفع رأسه، ثم رجع القهقرى حتى سجد بالأرض، فهذا شأنه. سهل ابن سعد رضي الله تعالى عنه وقد سئل، أن تنبيشي، من أي شيء المنبر، دمي أكي والنبي صلى الله عليه وسلم منبري؟ فقال سي سهل يتي: ما بقي بالناس أعلم مني، ما بقي بالناس أعلم مني، babu wani wanda ya yi saura cikin mutane da ya fi da sanin wannan matsala, saboda shi yana daga cikin akhir sahabati mautan bil Madina. Saboda haka duk sahabbai wanda za su ba da wannan labarin duk yawanci sun kare. Saboda haka ya ce ba wanda ya saura, wato kafin ya ba da ansa sai da yawa kansa kirari, ce ba wanda ya saura da ya san wannan matsala sai ni. Wannan ya nuna halaccin idan ka san abu kuma ka san cewa babu wani wanda ya san abin kamar ka, to ka nuna kanka. Saboda yanzu ya nuna kansa. Sai ya ce huwa min athlil ghaba, wato an yi mimbarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga wani itace na alghaba. Alghaba sunan guri ne a cikin Madina. Al'athal akan ce goruba, duk da cewa alhaƙiƙa in ka je ka duba yadda yake sai ka ga ba goruba bace. To amma mu da ba mu da shi sai muke cewa itacen goruba, saboda kawai dai a duba wani abu mai ƙarfi a ce da shi aka yi. To amma al'asal asal itaciya ce ƙarama, ba ta da tsawo kamar tsawon itaciyar goruba. In ka ga hotonta ba ta da wani, ita ce turfa, turfa ko a tarafa da ita ke tarafa ibn al-abd. Za ga itace ne wanda yake gajere ɗan ƙarami, da shi suka yi aka karyo rassansa aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin nan. Amma mutanenmu sukan ce itacen goruba ko itacen kirya ko wani abu da irin wannan, dan dai a kusanto da abin, amma alal hakika ba shine asal din ba.
Amilahu fulanun maula fulanata li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wane bararren bawan wanci shi yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi ya kera wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mimbari. Wa qama alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina umila, bayan an gama yin sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kansa ya tsaya. Wa wudi'a, aka aje shi, fastaqbala alqiblata, annabi ya fuskanci alqibla, wa kabbara, yayi kabbara, wa qama an-nasu khalfahu, mutane suka tsaya a bayansa. Faqara'a, yayi karatun sallah, wa raka'a, ya tafi ruku'u, wa raka'a an-nasu khalfahu, mutane ma suka tafi ruku'u a bayansa. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kansa daga ruku'u. Thumma raja'a al-qahqara, sannan ya dawo da baya da baya. Fasajada 'ala al-ardi, yayi sujada akan ƙasa. Thumma ada ila al-minbari, sannan ya koma kan wannan minbari. Thumma raka'a, sannan ya sake yin ruku'u. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kansa daga ruku'u. Thumma raja'a al-qahqara, sannan ya dawo da baya da baya, hatta sajada bil ard, har yayi sujada a ƙasa. Fa hadha sha'nuhu, to haka al'amarin ya kasance. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah, ya fitar da shi a Kitabul Buyu, Imam Muslim ya fitar da shi, Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad da Ad-Darimi da malaman hadisi da dama sun fitar da wannan hadisi na Sahal ibn Sa'ad. Sahal sunan shi Sahal ibn Sa'ad ibn Sa'ad. Sahal ibn Sa'ad ibn Sa'ad ibn Malik ibn Khalid ibn Tha'laba al-Khazraji al-Ansari as-Sa'idi. Wato babansa Sa'ad, kakansa Sa'ad. Galibi masu tarjama saka kamar yadda Zahabi yake cewa suna jefar da Sa'ad na biyu, sai su ɗauka kamar kuskuren rubutu ne aka maimaita, sai Sahal ibn Sa'ad ibn Malik, a'a, Sahal ibn Sa'ad ibn Sa'ad ibn Malik, haka sunan yake. Saboda haka sunan babansa Sa'ad, sunan kakan shi Sa'ad, kuma baban shi shi sahabi ne, baban shi sahabi ne, baban shi yana daga cikin sahabban da suka rasu fi hayatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, lokacin annabi yana da rai. Akan masa alkunya da Abul Abbas, akan yi masa alkunya da Abu Yahya. Shi da babansa duka sahabbai ne. Ibn Hibban yake cewa da can da farko sunansa Hazan. Hazan shine damuwa da ɓacin rai da takuruwa. Sai ya ce a'a, bal anta Sahal, kai dai sauƙi ne da walwala da yalwa. Annabi ya canza masa suna kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba, duk sanda ya ga wani mai suna da yake ɗauke da wani kunci da damuwa sai ya canza sunansa. Kaga da za a canza garin nan kunci a dawo yalwa, to da yafi. Da a garin nake sai na jagoranci zanga-zanga mun canza sunan garin. Annabi baya son suna mai ɗauke da wani abu na kunci na damuwa na abin nan. Lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya, shi Sahal ibn Sa'ad yana yaro ƙarami, yana ɗan shekara 15, kuma kamar yadda Zahabi yake cewa huwa akhiru man mata bil Madina, shine farko wanda ƙarshen wanda ya mutu a Madina minas sahaba, kuma yana daga cikin waɗanda suka doshi shekara 100. Galibi waɗanda suka hikaito wafatinsa sun ce ya rasu a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 91. To a wannan hadisi na Sahal za mu ga yayi mana maganar mimbarin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Farko annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin huɗubar sa ne akan wani kututturen itan dabino kafin a yi masa mimbari. Wannan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa anna imra'atan min al-ansar qalat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata daga cikin matan Madina ta ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ala aj'alu laka shay'an taq'udu alai, bana yi maka wani abin da zaka riƙa zama a kansa ba, maimakon ya jingina ko da yaushe ka zo ka jingina da kututturen icen dabino, a yi maka wani abu mana wanda zaka riƙa zama a kansa. Fa inna li ghulaman najjaran, ina da wani yaro na kuma ƙwararren kafinta ne. Qala in shi'ti, ya ce in kin ga dama ki. Qalat qala fa amilat lahu al-minbar, Jabir ya ce sai ta yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam minbari. Falamma kana yawm al-jum'a, ranar juma'a da ta zo, qa'ada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar, sai annabi ya zauna akan minbarinsa allazi suni'a, wanda aka kira masa. Fasahatin nakhlatu allati kana yakhutubu biha, Sai wannan kututturen dabinan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yin huɗuba a kansa sai ya fashe da kuka. Sai aka je yana ƙara ƙaƙaƙaƙaƙa, kadat tanshaq, Jabir yake cewa kamar za ta tsage. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga kan wannan mimbari, ya kama wannan kututturen dabinon ya rungume shi. Faja'alat ta'innu anina sabi, ta riƙa shashsheka kamar yaro ƙarami. Yaro ƙarami Allah lashe shi, yayi kuka yayi kuka, zai riƙa shashsheka kuma daga baya. To haka kuma abin da din kamar yaron da ake lallashin sa, ta innu anina sabi alladhi yusakkatu, ci hatta istaqarrat, har kuma ta nutsu. Qala bakat ala ma kanat tasma'u min adh-dhikr. Jabir ya ce tayi kuka saboda abin da ake faɗa na ambatan Allah na Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kanta. Yanzu an daina yi a tare da an daina yi a jikinta, an dawo an hau mimbari, wanda ya sa ta kuka. To wannan itace kenan. Wannan abin nan kafintan da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama mimbari, Abbas ibn Sahal, dan shi Sahal ibn Sa'ad wanda ya rawaito wannan hadisin, ya rawaito wani hadisi daga babansa, yana cikin Musnad na Qasim ibn Asbagh kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Haka nan Abu Sa'ad a cikin littafinsa Sharaful Mustafa sun rawaito hadisin daga Yahya ibn Bukair, daga Ibn Lahi'a, shi kuma daga Umara ibn Ghaziya, shi kuma daga Abbas ibn Sahal, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana huɗuba akan wani itace. Falamma kanat fa kasura nas, yayin da mutane suka yi yawa, sai aka ce to da a ce an yi maka mimbari mana. Akwai wani kafinta a cikin Madina ana ce da shi Maimun. Ya ce wa kana fil Madinati najjarun yuqalu lahu Maimun. Kaga sunansa ya fito a wannan ruwayar, duk da cewa ruwayar akwai tana da rauni, amma dai ta bayyana mana sunan. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya kawo sunaye daban-daban da aka yi ta kawowa na shi wannan, wato wannan kafintan. Wato abin mamaki sunansa ya ɓuya, ko ikhlasin matan ne ya hana bata faɗi sunansa ba, ko ya aka yi dai. Sauraka ba sai aka yi ta kama kame. Ruwayoyi da yawa sun zo. Akwai ruwaya a cikin Mu'jamul Awsat na Tabarani wanda ta ce sunansa Ibrahim, amma ruwayar da'ifiya ce jiddan, ruwaya ce mai rauni ƙwarai da gaske. Akwai wata ruwaya ita kuma a cikin Al-Ma'rifa, a cikin Musannaf Abdurrazzaq, da isnadi wanda yake munqati, isnadin da yake ba cikakke ba, wanda ta ce sunansa Baqul, Baqul billam. Amma a cikin littafin Abu Nu'aym Al-Ma'rifa, Ma'rifatu Sahaba, ya faɗe shi bilmim, Baqum bilmim. Ita ma isnadin ta mai rauni ne. Akwai waɗanda suka ce sunan shi Subah, Subah bisad wal ba wal alif wal ha. Wannan Ibnu Bashkawal a cikin littafinsa Al-Mubhamat ya kawo shi, shi ma isnadin sa mai rauni ne. Akwai wanda suka ce sunansa Qabisa ko Qabisatul Makhzumi maulahu, shi kuma wanda yana cikin tarihu a Kitabus Sahaba na Umar ibn Shabba, shi ma abin da isnadin sa mai rauni ne. Akwai wanda suka ce sunansa Kilab maulal Abbas, shi kuma yana cikin Tabaqat na Ibn Sa'ad, hadisin Abu Huraira, shi ma abin da ɗinsa yana da rauni saboda ruwayar Muhammad Ibn Umar al-Waqidi ce. Akwai wanda suka ce Tamimud Dari shi ne ya yi mimbarin. Tamimud Dari kamar yadda yake cikin Sunan na Abi Dawud da kuma littafin a Musnad na Al-Hasan ibn Sufyan da Sunan al-Kubra na Baihaqi. A isnadin sa yana da kyau. Ta yiwu shi Tamimud Dari shi ne ya yi wa matar magana, ita kuma ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, shi yasa aka jingina wa Tamimud Dari. Har ma suka ce shi ya yi mimbarin, ta yiwu shi ne wasiɗa ya gaya wa matar, ita kuma matar ita ke da mallakar shi yaron wanda yake yin ainihin wannan abin nan mimbarin. Tun da ruwaya cewa take yi an Ibn Umar anna Tamima Dari qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lamma kathura lahmuhu, ya ce yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kiba, sai aka tsayuwa ba tana dan wahal da shi, sai ya ce ala nattakhidhu laka minbaran yahmilu izamak, Ba za mu yi maka mimbarin da zai riƙa ɗaukan gangan jikinka ba? Qala bala, fattakhadha lahu mimbaran, sai ya saman masa da mimbari. To kaga a nan an jingina mimbarin zuwa ga Tamimud Dari, wanda isnadin sa jayyid. To amma ya zama sabab ne, shi shine wasiɗa matar ta samu labari ta aiko wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta gaya masa, Annabi ya bata umarnin cewa ta yi. Akwai wanda suka ce sunansa Mina. Shi ma Ibnu Bashkawal ya kawo shi daga Zubair ibnu Bakkar, daga Ismail ibnu Abi Uwais, cewa wani mutum ne da ake kira Mina. To shi ma dai wannan bai inganta ba. Ibnu Hajar yana cewa magana dai da tafi kusa da dacewa ta zama ita ce daidai, magana da take cewa Maimun sunan shi, saboda an ruwaito daga hanyar Sahal ibn Sa'ad, a hanyar shi Sahal ibn Sa'ad wanda shine kuma ya ruwaito wannan hadisi. Amma wanda za su ce wai yana da sunaye da yawa, wanda mutum ne za a yi masa suna wajen guda takwas ko tara? Wannan ba magana ba ce. Akwai wanda suka ce ta yi sunayensa ne da yawa, da haka wanda ya faɗi Ibrahim, wanda ya ce Baqub, wanda ya ce Baqul, wanda ya ce a'a, wanda ya ce Tamim Dari, ba haka ba ne. Wasu suka ce ta yiwu shi wannan Maimun din shine ƙwararren, sauran kuma sun taya shi ne wajen aikin, shi yasa wani lokaci a faɗi wannan, wani lokaci a faɗi wannan. To duk dai wannan dan dai a yi ƙoƙari dai ka a, amma dai yawanci ruwayoyi ne waɗanda suke masu rauni. Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqat ya tabbatar da cewa hakan ta faru a shekara ta 7 bayan hijira, sanar sabi alil hijira. To amma a cikin kisar akwai maganar Tamim ibn Aus dari. Tamim kuma da Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, su kuma ba su zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba da fatih Makka. Ga su kuma sunansu ya fito a cikin kissar. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa wannan akwai dubawa a cewa shekara ta 7 ce, saboda su a shekara ta 8 suka zo Madina. Shi Tamim ibn Aus dari ma a shekara ta 9 ne ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wani daga cikin malamai, Ibn Najjar, yake cewa a shekara ta 8 ce abin ya faru. To amma kuma a cikin hadisul ifk, hadisin na Aisha mai tsawo ɗin nan wacce ke bada labarinta, a ciki maganar mimbari ta zo. Hadisatul ifk yaushe ta kasance? A yaƙin Muraisi, yaƙin Gazwat Bani al-Mustalik. Gazwat Bani al-Mustalik ta kasance a shekara ta 5 ko ta 6, shekara ta 5 ko ta 6. A ciki kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je ya samu mutanen al-Aus wal Khazraj suna neman su yi rigima, maganar kashe da aka yi, maganar kashe Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, har waɗannan ƙabilu guda biyu suka so su yi rigima a tsakaninsu. Sai ya ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alal minbari fa nazala fa khaffadahum hatta sakatu. Annabi yana kan minbari ya sauko ya lallashe su har suka yi shiru. To wannan kuma kaga ai maganar minbari kuma wanda ya kasance a shekara ta 6 bayan ta 5 ko ta 6 bayan hijira. Kaga kenan mimbarin ya kasance gabanin wannan. Mimbarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama matattakala uku ce, matattakala guda uku ce. Aka yi ta ƙara shi, aka yi ta ƙara shi har zuwa wato lokacin khilaf, abin nan, lokacin khilafar Muawiya aka samu aka yi ta ƙara shi har ya yawa, har ya kai wani adadi na abin da matattakala. Lokaci yayi, na ga wani ma har ya naɗa kayansa, saboda haka za mu dakata a nan insha Allah, sai sati mai zuwa ko kuma karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علمه شديد القوى.